Yau muna ranar Laraba, a 26 ga watan Ramadan 1446 Hijiriya, kuma 26 daidai ga watan 3 2025 miladiya. Wannan shine majalisinmu na 11, na 13 ko haka ne, majalisi na 13 a cikin littafin Umdatul Ahkam min Kalami Khairil Anam, wanda muke muraja'a, muzakara da kuma tarjama da ta'aliki kaɗan. Don haka a lura da kyau, ba karatu ne na faɗaɗa bincike da bayani ba. Muna faɗaɗa bincike a karatun Almuwatta, hadisi ɗaya sai ya kai mu kwanaki da yawa. Sannan muna faɗaɗawa a Sahihul Bukhari, shi ma a karatunmu na ranar Litinin, ita kuma Almuwatta karatunmu na ranar Talata. To wannan manufarsa shine bin hadisan gabaki ɗayansu saboda amfanin masu fara koyon karatu, mutum ya bi ta kafin ya zauna ya karatunta a wurin malami sosai, da kuma wanda yake ya yi karatun ko ya ma haddace ta, yana so ya sake bibiyar abubuwan da ta ƙunsa. Qala rahimahullahu ta'ala: babu salatul istisqa, babi na 29 kenan, kuma shine babi na 22 a kitabus sala. Salatul istisqa, sallar da ake yi ta roƙon ruwa, neman Allah ya saukar da ruwa, wadda sunna ce. Allah ya ƙara yadda a gare shi ke cewa manzo Allah sallallahu ya taɓa fita yana yin sallar istisqa'i. Fatawajjaha ila alqiblati, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci alqibla, wa hawwala rida'ahu, sai ya juya mayafinsa. Kuma sallah raka'ataini, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya raka'a, ya salla, ya sallaci raka'a biyu. Wa fi lafzin atal musalla, sai da ya je wurin da ake yin sallah, sannan yayi wannan sallah tun Allah ya saukar. Rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa. Suka ce kawai Allah, istaghfiru rabbakum yursilu samaa alaikum midrara. Kuma ga hadisi sula halakatil mawashi wa inqata'atis subul, hadisin Anas zai zo mana, shine hadisi na biyu. Wace ai kawai daga nan Allah ya saukar da ruwa, shikenan. Ga kuma hadisin Anas dan Malik, shi ma inda al-Bukhari, cewa Umar dan Khattab yake cewa sun kasance suna neman manzo Allah ya musu addu'a Allah ya saukar da ruwa, to yanzu kuma suna nema da Abbas a dan Abdul Muttalibi, sai kuma Allah ya shayar da su. Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina fatasqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina. To amma jumhur sun ba da amsa, suka ce to wannan hadisan duka da Hanafiya suka kafa hujja da su, a hadisai ne da suke faɗar wani ɓangare na abubuwan da ake buƙata, kuma sun bar wani ɓangaren saboda sanin da aka yi cewa ɓangare biyu ne. Sallan ma in an yi ta sai an yi wannan, sai an yi istighfari a cikin sallah. Kuma wannan addu'o'in zai yi manzo Allah sama duka yayi su bayan sallah. Kuma sannan ga hadisin nan cewa fata kharaja annabi sama yastasqi fatawajjaha ila alqiblati yaɗu, wannan zai yiwu. Summa salla raka'atayn ɗin nan da ya ce, kaga nassi ne da yake nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah. Da haka arraji shine qaulul jumhur khilafan lil hanafiyya. To sai adadin raka'ar salatul istisqa, Ibn al-Munzir a cikin Kitabul Ijma' ya nakalto ijma'i ko kuma ya hakaito a cikin al-Awsat ɗinsa. Ibn al-Munzir a cikin al-Awsat yake cewa malamai sun yi saɓani akan adadin raka'o'in. Wasu sun ce raka'a biyu ce, a raka'a biyu ce kamar yadda salloli suke.
La yukabbiru fiha takbiratul Eid, wannan shine qaulu Malik, ba irin yadda ake kabbara Idi ba, normal sallah raka'a biyu za a yi. Wasu kuma suka ce a'a, yadda ka san ana kabbara Idi, kabbara bakwai a raka'a farko, kabbara biyar a raka'a ta biyu, sannan a yi Fatiha da sura. Wannan shine maganar Umar bin Abdul Aziz da Sa'id ibn Musayyib da Abubakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm da Imam Shafi'i. Kuma an rawaito daga Makhul da Abu Zinad. Sannan Ibn al-Munzir yake cewa qad ruwina an Ibn Abbas annahu su'ila an salat al-istisqa fa qala sunnatun ka sunnati al-eidain. Wannan hadisin yana kunshe da batun kalbin rida, shine mutum ya juya kayansa. To wannan malamai sun yi saɓani akan shin kamawa ta yi manzo Allah sallallahu alaihi yayi ko kuma a'a maqsud ne a salatul istisqa, tun daga shi abin da aka ce wa hawwala rida'ahu, sai manzo Allah sallallahu ya juya abin nan ɗinsa. To jumhur Malikiya dai har yanzu da Shafi'iyya da kuma Hanabila sun tafi akan cewa ya kamata a juya mayafi lokacin da za a yi sallar Idi. Suka kafa hujja da wannan hadisin na Abdullahi bin Zaid, shine umda a babun. Amma Hanafiya su kuma sun tafi akan cewa a'a, duk da cewa Imam Abu Hanifa ne banda abokansa guda biyu, Abu Yusuf da Muhammad ibn al-Hasan, Allah ya ji kansa da rahama. Kuma ar-raji shine qaulul jumhur. To yaya za a juya rida din? To Malikiya da Hanabila dai da Shafi'iyya a qadim ɗinsu sun tafi akan cewa ɓangaren dama na tufafinka za ka juya sai ya dawo hagu, na hagu kuma ya dawo dama. Kamar misali za ka ga in ana yi, Larabawa sai su cire alkyabbar tasu, sai su mayar da nan ya koma can, can ya koma nan, a haka su sa ta a baya. To wannan shine abin da su Malikiya suka tafi a kai, ko kuma Malikiya da jumhur suka fa hujja da hadisin Abu Dawud na Abdullahi ibn Zaid din wannan, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya fita yayi sallah, fa hawwala rida'ahu, kharaja Rasulullah sallama yawman yastasqi fa hawwala ila an-nasi dhahrahu yaɗu Allah azza wa jal. Shi Sulaiman ibn Dawud wanda ya ji daga Ibn Wahab, shi kuma ya ji daga Ibn Abi Dhi'ib, daga Yunus ibn Yazid, daga Ibn Shihab, daga Abbad ibn Tamim al-Mazini, shi kuma wanda ya ji baffansa Abdullahi ibn Zaid ibn Asim al-Mazini. To shi Sulaiman din a cikin ruwaya sai yake cewa wastaqbala al-qiblata wa hawwala rida'ahu. Wannan ziyadar ta wannan hadisin, ya juya mayafinsa sallallahu alaihi wasallam, summa salla rak'atayn. Ibn Abi Dhibi yake cewa qara'a fiha, kuma yayi karatu fihi ma a cikin salloli guda biyu. Ibn Sarh wanda ya ji hadisin daga Sulaiman ibn Dawud, shi kuma ya zantar da Abdullahi ibn Zaid, shi kuma malamin Shehu Abi Dawud kenan. So shi kuma ya ƙara da cewa ya yuridul jahar, abin da yake nufi shine a fili manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi karatu. To wannan shine ra'ayin jumhur, Malikiya da Hanabila da Imam Shafi, amma tsohuwar mazhabarsa. Tsohuwar mazhabar Imam Shafi shine lokacin da yana Iraki. Daga baya shekara 9 kafin rasuwarsa ya koma Misra. To kuma kasancewar Iraki madrasatu ahalin ra'ayi ce, ya tasirantu da ita, saboda kuma akwai su Alqadi Abu Yusuf, su Muhammad bin al-Hasan Shaibani. Amma da ya dawo Masar, to sai ya tarar da manya-manyan gaggan malaman Malikiya na Misra, irin su abin nan Ashhab ibn Abdul Aziz, ɗalibin Malik da ya rasu 204. Manyan Malikiya da suka yi ta bugawa, shi ma kuma kaga ɗalibin Malik ne shi, istafada min madrasatul hadith wa madrasatul ra'ayi. To da ya dawo Misra sai wasu fatoyin nasa suka canja. Ya rasu 204, idan ka kwashe 195 kenan, in ka kwashe shekara 9 ya zama 195, ya dawo Misra. To yawanci mazhabarsa ta ƙarshe ita ce al-jadid. To a mazhabarsa jadid ya saba wa ra'ayin Malikiya, yake cewa a abin da ake nufi shine wato a mayar da sama ya koma ƙasa, tankisu rida ɗin. To kaga in mayafi ne zai yiwu kenan, amma in riga ce kaga ba za ta yi ba.
Yawa, in kuma alkyabba ce, in ka cire ta sai dai ka sunkuyar da ita. Don haka amma arrajih, wallahu a'lam, qaulul jumhur shine tahwilur rida din. Kuma mun yarda cewa arrajih shine yuhawwalur rida, kuma warrajih shine ayi wannan abu. Afwan, sallar istisqa abin da yasa na dan tsawaita saboda ba a cika yin ta ba, sai ga mutum ko ya karanta ta ma ya manta. Astaghfirullah, a wuraren mu ne ba a cika yin ta ba, amma za ga kamar irin su Saudiya da wasu ƙasashen koyaushe cikin salatul istisqa suke, saboda ba ruwan suke samu kamar mu ba. To ana yin huɗuba a salatul istisqa. Shin huɗubar ana yin ta ne kafin sallah ko kuma bayan sallah? To ana yin ta ne kafin sallah, saboda ita sallar haƙƙin ba Allah ne, ita kuma addu'ar haƙƙi na Ubangiji, haƙƙin bawa ne. Sannan kuma hadisin ya nuna mana cewa sai an yi huɗuba. Hadisin akwai ruwaya Ibn Majah ta nuna sai an yi sallah sannan a zo a yi huɗuba. Ma'ana so a ɗaga hannu ila sama'i, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Umair Maula Abil Laham ko Maula Bani Al-Laham, ya ga manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yin salatul istisqa, kuma ya gan shi a wannan yanayin hay'a. Wallahu alam. قال رحمه الله تعالى: عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا دخل المسجد يوم الجمعة من باب كان نحو دار القضاء، ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب يستقبل، فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما، ثم قال: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل، فادعوا الله يغيثنا. An karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata rana wani mutum ya shigo masallaci ranar Juma'a ta wata ƙofa daidai inda ake kira Darul Qada, nahwa Darul Qada, nan kusa da Darul Qada. Darul Qada wani waje ne da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ware yake zama ya alƙalanci a wurin. Daga baya ake cewa da wajen yana yamma da harami, yamma da harami. In ka duba alƙibla za ka ga ai a kudu take. To idan ka tsaya ka kalle ta, idan ka kalli alƙibla ɗin, hagunka shine gabas, damanka kuma shine yamma. Hagunka shine wanda ya wajen hotel ɗin su Ɗaiba, su Movenpick, su wannan kasuwar ta Madina. Damanka kuma shine kamar inda za ka ce wuraren wajen tarihin nan, Mutafus Sira, kuma da kasuwar dabino da sauransu. Duk da kaga akwai yamma maso kudu, akwai yamma maso arewa. Nan ne yamma maso kuɗin shine kaman kai gaba za ka yi wajen Quba, wajen Aljazira. Yamma maso arewa kuma shine kai baya za ka yi wajen banɗaki na shida, na takwas, na shida da sauransu. To wannan nan ne Darul Qada. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imin yakhutubu, a lokacin manzo Allah yana cikin sallah. Fastaqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'iman. Kuma babu salam ma za ga ai a yamma take. In ka lura ma shikenan ma ka gane ta inda ake shiga ziyara, ta yamma ake shiga. Ya ma fi sauƙi a gane ko? To amma daga baya kenan ba zai zadan da ta inda ake shiga ziyara ne za a ce maka Darus Salam. Kuma har yanzu kotun ma a nan take, abin nan Mahkamar Uliya. To sai wani ya shigo, manzala sama yana cikin sallah, sai mutum ya ce: "Halakatil amwal ya Rasulullahi, kuɗi fa sun halaka, wan qata'atis subul, hanyoyi sun yanke, fad'u Allah yughithuna, a roƙa mana Allah ya tanye mu, ya saukan mana da ruwa." Qala, sai farafa Rasulullah sama yadayhi, thumma qala, thumma zala sama ya daga hannunsa ya ce: "Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allah a tanye mu, Allah a tanye mu, Allah a tanye mu, saukan mana da ruwa." Qala Anasun: "Fala wallahi ma rana fi sama'i min sahabin wala qaz'atin." Ce na rantse da Allah babu girgije, babu kuma ɗan ƙaramin hadari a sama. Qaz'a shine ɗan taban hadari da za a gan shi guntu guntu a sama. Shi yasa manzo Allah sama na har sama anil qaz'i, manzo Allah ya hana aski guntu, a bar aske wani waje, a bar wani waje. Wa ma bainana wa baina sal'in min baitin wala darin, daga inda muke zuwa ga dutsen nan na Sal' Wanda yake kudancin, wanda yake yamma maso arewacin Madina, can wuraren Sukkatul Hadid, wajen Ambariya a yanzu. Yake cewa to tsakaninmu ba wani gida a lokacin. Fatala'at min wara'ihi sahabatun mithlu turs, sai ga wani girgije ya taso yadda ka san garkuwa, ya dirkako. Falamma tawassatatis samaa, lokacin da wannan girgijen ya zo tsakiyar sama, intasharat, kawai sai ya baje, da a dunkule ya taho. Summa amtarat, kawai sai sama ta dinga zubar da ruwa. Qala fala wallahi, ice na rantse da Allah, ma ra'ayna shamsa sabtan, wato sai da muka zauna tsawon sati guda ba mu ga rana ba. Wannan sabtan ɗin ai usbu'an wahidan, shine min babu tasmiyati shay'i bi ba'dihi. Ai akwai asabtu, akwai al-ahad. In an ga dama a ce ma ra'aytu shamsa juma'atan, ai usbu'an, sati guda ba mu ga rana ba. Qala summa dakhala rajulun min dhalika al-babi fil jum'ati al-muqbila. To da juma'a ta zo, saboda yawan ruwa, wata juma'a ta zagayo, an kusa sati kenan. Anan kaga sabtan bi ma'ana qariban min zalik, tunda ma qaraba shay'a ya'khudhu hukmahum. Wa rasulullah sama qa'imun, sai ga mutumin ya sake dawowa, ya khutubun nasa, manzo Allah sama yana tsaye yana khutuba, fastaqbalahu qa'iman, sai ya sake fuskanta manzo Allah sa, fa qala ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, halakatil amwal, dukiya fa ta halaka, wan qat'atis subul, hanyoyi sun yanke saboda ruwa yayi yawa, fad'ullaha yumsikuha anna, a roƙa mana Allah ya tsaye da ruwan saman nan. Farafa rasulullah sama ya dai, thumma qala, manzo Allah sama ya daga hannunsa ya ce, Allahumma hawalaina la alaina, ya Ubangiji, hawalaina, a saukar da ruwan a ƙauyukanmu, a gonakinmu, a dazuzzukanmu, can gefenmu, la alaina, a tsaye da shi a kanmu, a daina saukar da shi a kanmu. Allahumma alal akami, Allah muna roƙonka ka saukar da ruwan nan akan tuddai. Tuddai jam'in tudu ne ko? Ku kuna cewa tudanni ko tudanniyi ko tudanniyi?
Daidai da kai ce.
Tuddai ko? Ba za a ce tudunduna ba?
Wasu 'yan kauɗi ne.
A yan kauɗi masu ɗumi, masu ɗumi ko? Eh, tudannai. To mu kuma tuddai muke cewa, jam'in tudu ne. To su ne al'akam, jam'u akamatin. To Allahumma alal akami wadh-dhirabi. Adh-dhirabi kuma su ne jigawa. Shi ma an san jigawa ko? Akwai bambanci tsakanin tudu da jigawa. Jigawa shine inda yake yayi sama, ka gane? Shi kuma tuddai kaman zai zama wani abu ne ya taro ya zama kaman wani dutse. Shi kuma tudu a haka yake, unguwar can ta yi sama, ko kuma kuna ƙasa da ita. To Allah, ma'ana yana nufin a can wajen gari dai. Wa butunil audiyati, Allah da kuma cikin rafuka da ƙoramu, su ne ramukan da suke tsakanin duwatsu, ruwa ya cika nan daga baya iwa. Wa manabiti shajar, da inda bishiyoyi suke fitowa. Qala, ya ce fa aqla'at, kawai sai saman ta ɗashe, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u, ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i, ki ɗashe, ki kyafe. Sai ta kyafe. Kyafewa shine tsana ruwa, ya zanto ruwan baya zuba. To sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa Allahumma alal akami wadh-dhirabi, Allah ya sauka akan tuddai da kuma wato kan jigayi da kuma manabitil wa butun wa manabitil ashja wa butun al-awdiyat wa manabitil. Fa qala fa aqla'at, sai saman ta kyafe. Wa kharajna namshi fi shamsi, sai gashi mun fito ma rana hatta fito muna tafiya. Qala Sharikun, Sharik marawaicin hadisin yake cewa, Sharik ibn Abdullahi Nakhai yace, okay, ashe jerin wannan Sharik al-Kufi, sai yace fasa'altu Anas ibn Malik a huwa ar-rajul al-awwal? Nace to wannan mutumin da ya zo shine na farkon nan da ya ƙara zuwa? Qala la adri, yace ban sani ba.
قال المصنف رحمه الله: الضراب الجبال الصغار. الضراب ɗin jigayi ɗin sune 'yan ƙananan duwatsu. Al'akam jam'u akama, wa huwa a'la min ar-rabiya, shi kuma ya ɗan fi tudu fiye da Jigawa. Duna al-hadabati kuma, amma bai kai irin ƙaton dutse mai kamar ƙasa-ƙasar tudu ba. Wa darul qada'i daru Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, sumiyat bidhalika li'annaha bi'at fi qada'i dainihi. Ko to, astaghfirullah, na yi kuskure na ce yana zama ya hukunci. An siyar da wannan gidan aka biya wa Umar bashi, sai ake ce masa gidan biyan bashi. To, qala rahimahullahu ta'ala: babun salatul khawfi, babun da yake magana akan sallar tsoro. Qala rahimahullahu ta'ala: an Abdullahi ibn Umar بن الخطاب رضي الله عنهما قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف في بعض أيامه التي لقي فيها العدو، فقامت طائفة معه وطائفة بإزاء العدو، فصلى بالذين معه ركعة، ثم ذهبوا وجاء الآخرون فصلى بهم ركعة، وقضت الطائفتان ركعة ركعة. An karɓo daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma yake cewa manzo Allah sama yayi mana sallar tsoro a wata tafiya da ya. Sallar tsoro ita ce sallar da sojojin musulunci suke yi a filin daga. Sallar farilla ce, idan ta zo to ana saboda a mai da hankali a wajen abu guda, to akan ɗan saba da yadda aka saba yadda ake yin sallar. To a fi ba'd ayyami allati laqiya fiha al'aduwa, a wa'ansu daga cikin kwanakin da yayi gumurzu da makiya, faqamat ta'ifatun ma'ahu, sai aka samu 'yansu suka fara zuwa, manzo Allah ya shiga yi musu sallah raka'a ɗaya. Wa ta'ifatun bi iza'il adu, su kuma ragowar sojojin suka je suka fuskanci makiya. Fa salla bil ladina ma'ahu raka'atan, sai ya sallah da su wa'annan din da suka zo raka'a ɗaya. Thumma zahabu, sai suka tafi. Waje al-akharuna, wa'ancan masu sojojin da suke fuskantar makiya, sai kuma wa'annan suka karɓe su, su ma sai suka zo. Fa salla bihim raka'atan, sai suka zo suka yi raka'a biyu. Wa qadati ta'ifatani raka'atan raka'a, kowace kuma ɓangare sai su rama raka'a ɗaya. Wannan ɗaya daga cikin surorin sallar tsoro kenan. Wa idza kunta fihim, Allah ya ce, fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak wa li'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu. Amman salla ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi salata dhati riqa'i. An karɓo daga Salih ibn Khawwat ibn Jubair, wanda shi kuma ya ji daga wajen wani daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi yaƙin Zatur Riqa da shi. Zatur Riqa yaƙi ne da manzo Allah sama ya da wasu munafukan ƙauyawa na ƙabilar Ghatafan, suna nan a ɗan saman Madina, tsakanin Madina da Qasim. Su kuma lokacin da Banu An-Nadir suka koma can nahiyar Khaibar, sun haɗa kai da su Ghatafan ɗin, suna ƙoƙarin cutar da manzon Allah sama, suka ci amanar manzon Allah sama. Manzon Allah sama aka tafi yaƙin a lokacin, saboda wahalar hanyar sai da sahabbai suka dinga ɗaura tsumma a kafafuwansu saboda zafin rana da tsakonkwani. To sai aka kira yaƙin Zatur Riqa. To yake cewa, to sai yake cewa anna ta'ifatan saffat ma'ahu, manzo Allah ya kasa su, in suka zo suka yi sahu tare da shi, wa ta'ifatun wujahal adu, wasu kuma suka tafi suka fuskanci makiya. Fa salla bil ladina ma'ahu raka'atan thumma thabata qa'iman, sai musu raka'a ɗaya sai ya tsaya. Fa atammu li anfusihim, su sai suka cika raka'a ɗaya, manzo Allah yana tsaye, sai suka tashi. Thumma thabata jalisan, sai ya ci gaba da zama. Wa na'am, waja'at at-ta'ifatu al-ukhra fa salla bihim ar-raka'a, sai su kuma masu fuskantar makiyan sai aka karɓe su, wayannan da suka yi raka'a ɗaya da manzo Allah suka biya bashin raka'a ɗaya, sai suka tafi suka karɓi wayancan. Su kuma sai suka zo, su ma sai suka zo suka yi sallah raka'a ɗaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya zauna, sai suka tashi suka ciko raka'a ɗaya. Wa atammu li anfusihim summa sallama bihim, sai manzo Allah ya sallama, su ma sai suka yi sallama. Ar-rajulu alladhi sallama ala Rasulullah sallallahu huwa Sahal Ibn Abi Hathama. Shi wannan mutumin da yayi sallah tare da manzo Allah sallallahu din shine Sahal Ibn Abi Hathama, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Kaga wannan surar ta kenan. Qala an Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma qala shahidtu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam salat al-khawf fa safafna saffaini.
صف خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم والعدو بيننا وبين القبلة، فكبر النبي صلى الله عليه وسلم وكبرنا جميعا، ثم ركع وركعنا جميعا، ثم رفع رأسه من الركوع ورفعنا جميعا، ثم انحدر بالسجود والصف الذي يليه، وقام الصف المؤخر في نحر العدو، فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم السجود وقام الصف الذي يليه انحدر الصف المؤخر بالسجود وقاموا، ثم تقدم الصف المؤخر وتأخر الصف المقدم، ثم ركع النبي صلى الله عليه وسلم وركعنا جميعا، ثم رفع رأسه من الركوع ورفعنا جميعا، ثم انحدر بالسجود والصف الذي يليه الذي كان مؤخرا في الركعة الأولى، وقام الصف المؤخر في نحور العدو، فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم السجود والصف الذي يليه انحدر الصف المؤخر بالسجود فسجدوا، ثم سلم النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وسلمنا جميعا. وسلم، نعم، ثم سلم النبي صلى الله عليه وسلم سلمنا جميعا. قال جابر: كما يصنع حرسكم هؤلاء بأمرائهم. ذكره مسلم بتمامه، وذكر البخاري طرفا منه، وأنه صلى صلاة الخوف مع النبي صلى الله عليه وسلم في الغزوة السابعة، غزوة ذات الرقاع. An karɓo daga Jabir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, al'ansari, shi da mahaifinsa, ke cewa na taɓa riska Annabi sallallahu alaihi wasallama, muka yi salatul khawfi tare da shi. Muka yi salatul khawfi, fasafafna saffaini, saffan khalfa rasulullah sama wal aduwwu bainana wa bainal qiblati. To, akwai sai muka yi sahu biyu. Sahu na farko yana bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahu na farko kenan, khalfa rasulullah, wal aduwwu bainana wa bainal qiblati, su kuma makiyan suna gaban mu, tsakanin mu da alqibla. Fa kabbara Annabi sallallahu alaihi wasallam wa kabbarna jami'an, sai muka yi kabbara da manzo Allah sama gaba ɗaya. Summa raka'a, aka yi ruku'u, muka yi ruku'u gaba ɗaya. Sannan manzo Allah ya ɗago, mu ma muka ɗago gaba ɗaya. Sannan manzo Allah sama ya sujada. To da ya tashi yin sujada, kun ga gaba ɗaya sojojin aka yi wannan har zuwa dab da sujada. To ana zuwa sujada, sai sahun farko na gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka yi sujada. To su kuma sahu na baya sai suka tsaya, suka fuskanci makiya ko da za su taso. Falamma qadan Nabi sallallahu alaihi wasallam sujuda, da manzo Allah ya gama sujada, wa qama as-saffu alladhi yalihi, to wa'annan sahun su ma suka taso. In hadara as-saffu al-mu'akhkharu bis sujudi, to sai su kuma na bayan su kuma sai suka yi sujada, sai kuma wa'annan na gaban su kuma suka ci gaba da kula da makiya. Wa qamu, suka taso. Thumma taqaddama as-saffu al-mu'akhkhar, to sai a raka'a ɗaya kenan sai ya zama wa'annan sun yi sujada su tare da Annabi sallallahu alaihi, su kuma wa'annan sun yi gadi a sujada. To sai aka yi canji, sai wa'annan na bayan suka dawo gaba da za a yi raka'a ta biyu, na gaba sai suka dawo baya. To sai aka sake maimaita yadda aka yi, sai ya zama kowa ya samu sujada da manzo Allah sama kuma ya yi sujadar sa daban. Kun ga an yi adalci kenan. Wa raka'ana jami'an, thumma rafa'a ra'sahu, thumma hadara bi sujudi. To wannan shine abin da ya faɗa. Wa sallamna jami'an, sai daga ƙarshe aka zo aka yi sallama gaba ɗaya. Jabir ya ce: kama yasna'u harasakum ha'ula'i, kamar yadda sojojin ku wa'annan suke bi umara'ihim. Wannan hadisin Muslim ya kawo shi bi tamamihi, Imam al-Bukhari kuma ya kawo shi mu'akharan. Shi kuma wannan ya faru ne fi salatul khawf fil ghazwati sabi'a, ghazwati zatir riqa, a yaƙi na bakwai wanda ake kiransa yaƙin Zatir Riqa. Mintin nawa? 31. To, qala rahimahullahu ta'ala: babun aljanais, babun aljanais. Wannan kitabu a wasu littattafan Kitabul Janaiz ne, shi ma wasu a cikin wasu nusakh ɗin na Umdatul Ahkam suna ware masa kitab. Kuma abin da yasa dama a littattafan fiqh da an gama sala, kitabu sala, sai a zo aljanais. Janais jam'u janaza, ana cewa janaza, amma dai jinaza bil kasr shine afsah ala wazn fi'ala.
Wanda suna ne da ake faɗa wa wanda ya mutu. Don haka idan aka ce aljinazatu, ana nufin mutumin da ya mutu. Cikin maƙamatu asawiya, maƙama ta 11, ya ce da muka zo makabartar, wa majnuzin yuqbar, ga wani a cikin janazarsa. An ce na'ash kuma, to an ɗauko jana'izar, an ɗago ta kenan ko. Yake cewa wa illa bika naqsh min al-asfar tahtash, wa in marra bika na'sh taghamamta wala gham. Yace wa illa halaka naqsh, idan kuɗi, an-nuqush, irin kuɗi mai zane, in aka ɗan nuna maka, min al-asfari, ka ganshi wannan tsanwa tsanwa, tahtash, sai kai ta munna. Wa in marra bika na'sh, idan kuma aka ɗauko jana'iza a sama, taghamamta, sai ka kallafa wa kanka bakin ciki, wala gham, alhali zuciyarka kuma ba bakin cikin take ba, ƙarya ne. Eh, ƙwarai da gaske. A ya man yadda ilfaham ila kam ya akhal waham tu'abbil dhamma wa dham wa tukhti al khata al jam, ama nala bika al maut, ama asma'aka as-saut, ama takhsha min al faut, fatahtash fatahtata wa tahtam. To a ciki ne. To jana'iz kenan. To kun ga shi mamaci yana da hukunce-hukunce da yawa. A nan ya kawo sallah da wanka da likafani da binnewa. Akwai haƙoƙi na dukiya, su kuma sai a kitabul wasaya, sai a wasiya zai kawo su, da kuma alfara'id, rabon gado, su ma duka ta ta'allaku bil jana'iz. Amma malamai yawanci suna kawo jana'iz a cikin ibadat, kuma da an gama sala ake kawo jana'iz, saboda ita ma sallah akwai sallah a ciki. To sai a haɗa kuma da wasu matsalolin taba'an. Qala rahimahullahu ta'ala: an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: na'a an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam an-najashiyya في اليوم الذي مات فيه، وخرج بهم إلى المصلى فصف بهم وكبر أربعة. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ba da labari na mutuwar Najashi. Na'a shine akhbara bi mautihi kenan. An-na'yu shine al-ikhbaru bil maut. Wan Najashi shine ashamata ala wazn af'alata, shine sarkin Habasha, wanda sunan sarauta kenan, amma shi sunansa Ashama. Kowane sarki yana da irin nasa sunan. To a ranar da Najashi ya rasu, aka aiko manzo Allah sama, ko aka sanar da manzo Allah sama rasuwan Najashi, wa kharaja bihim ila al-musalla fa saffa bihim wa kabbara arba'an, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi masa sallah, salatul ghaib. Wannan hadisin yana nuna cewa ana iya wa mutum sallah ko da baya nan. Malik da Abu Hanifa sun tafi akan cewa ba za a yi ba. Suka ce wannan yin da manzo Allah sama yayi khususiya ce tasa sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Amma Shafi'i da kuma Imam Ahmad fil mashhuri anhu sun tafi akan cewa za a yi saboda ingantattun hadisi, ita kuma khususiya tana da buƙatar dalili. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Majmu'ul Fatawa ya yi bayani, yake cewa idan mamacin a inda ya mutu ba a yi masa sallah ba, to sai a yi masa sallah. Kamar Najashi, bisa dukkan alamu ba a yi masa sallah ba, saboda su Ja'far da suke can ba su da ƙarfin da za su iya ɗaukar sa su yi mishi sallah. To abin da Sheikhul Islam ya ce kenan, ce idan kuma an yi masa sallah, to ba sai an yi masa sallah. To mas'ala ce dai khilafiyya. Amma wannan magana da Sheikhul Islam ya faɗa, an samu ƙauli irin wannan a wajen Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ji kansa da rahama. Ibn al-Qayyim kuma a cikin Zadul Ma'ad ya kawo maganar kuma ya inganta ta, yake cewa ai an samu mutane da yawa da suka yi wafati a lokacin manzo Allah sama a wasu garuruwa, amma kuma ba a yi musu salatul ghaib ba. To amma maganar nan da aka faɗa, shin ya aka yi aka san ba a yi musu ba? Ta ce rawaitowa aka yi.
Sai suka ce to ai adamun naqali laysa naqalan lil adam, rashin rawaito abu ba wai rawaito ba a yi ba ne. Gayatu ma fi wataƙila ba a rawaito ba saboda ya shahara, ba sai an rawaito ba, amma san za a yi ne. Allahu alam, dai mas'ala ce khilafiyya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, ya nakalto daga Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa idan mutum nagari ya mutu kawai ai masa sallah. Ya kafa hujja da wannan magana ta Najashi, wannan hadisin na Najashi. Kuma wannan magana gaskiya tana da ƙarfi fa akan salatul ghaib ɗin nan, cewa za a iya yi wa mutum. Wallahu a'lam. قال رحمه الله تعالى: عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال، عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على النجاشي فكنت في الصف الثاني أو الثالث. An karɓo daga Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara da gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa Najashi sallah, sai ya zama na halarci sallah ina sahu na biyu ko na uku. An Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ma anna nabiy sallallahu alaihi wasallam salla ala qabrin ba'da ma dufina fakabbara alaihi arba'a. An karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu an masa riga daban da rawani daban ba, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Qala rahimahullahu ta'ala: عن أم عطية الأنصارية قالت: دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم حين توفيت ابنته زينب فقال: اغسلنها ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك إن رأيتن ذلك بماء وسدر، وجعلن في الآخرة كافورا أو شيئا من كافور، فإذا فرغتن فآذنني. فلما فرغنا آذناه فأعطانا حقوه فقال: أشعرنها إياه، يعني إزاره. وفي رواية: أو سبعا. قال: ابدأن بميامنها ومواضع الوضوء منها. وأن أم عطية قالت: وجعلنا رأسها ثلاثة قرون. An karɓo daga Ummu Atiyatul Ansariya, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa manzala sallallahu alaihi wasallama ya shigo wurinmu mata hina tuwfiyat ibnatuhu zai ko bintuhu Zainab, lokacin da yarsa Zainab bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ce wafati, ita ce babbar ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Igsilnaha thalathan", in kun tashi wanke ta, in kun wanke ko ƙara har sai kun wanke ta so uku, aw khamsan, ko biyar, aw akthara min dhalika in ra'aytunna, ko za ku iya ma sama da biyar din. Ana so ya zama mara. In ra'aytunna, in kuna ganin ya kamata. Bima'in wa sidirin, ku haɗa da ruwa da toka. Ku toka a nan sabulu kuke ta, amma asali sidir ɗin shine ganyen magarya, garin ganyen magarya, saboda yana fitar da datti, yana wanke abu sosai, kuma yana hana wani wari na daban. Waja'alna fil akhirati kafuran, sannan ku ɗauko turaren kafir ku saka a in so biyar, in so uku, in so bakwai, na ƙarshe dai sai ku ɗan ɗiga kafur don ya zama ku saka a jikin a jiƙan shi. Aw shay'an min kafur, ko dai wani abu dai irin na kafur mai ƙanshi. Fa idza faragtunna, in kun gama, fa adhinnani, ku sanar da ni. Falamma faragna adhannahu. Umma ɗaya tace da muka gama sai muka sanar da shi sallallahu alaihi wasallam. Fa atana hiqwahu, sai manzo Allah sama ya ba mu madaurin gyautansa sallallahu alaihi wasallam, zanin da ake daura jiki, sai manzo Allah ya ba mu shi. Wa qala, sai ce: "Ash'irnaha", ku sa mata shi a jikinta, ya zama yana jikinta. Ya'ani izarahu, abin da ake nufi da hiqwahu din shine izarahu, kwarjallansa, abin da ake ɗaurawa, ana ce masa gyautu, ana cewa kwarjalla, ana cewa zani. Wa fi riwayatin aw sab'an, ko kuma ku wanke ta so bakwai. Wa qala badala, wa qala ibda'na bi mayaminiha, kuma ku dinga farawa da ɓangaren dama.
Wa mawadi'il wudu'i, sai kuma wajajen alwala, minha, a jikinta. Wa anna Umma Atiyata qalat: waja'alna ra'saha thalathata qurunin, tace sai muka tifke kanta, muka yi masa kalba guda uku, ɗaya, biyu, uku, saboda tana da gashi sai suka yi mata tufka, suka tifke shi, suka yi masa tufka uku. To wannan yana nuna maka yadda ake yi wa mace likkafani. Qala rahimahullahu ta'ala: an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: bainama rajulun waqifun bi Arafa idh waqa'a an rahilatihi fawaqasathu, aw qala fa'awqasathu, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: اغسلوه بماء وسدر وكفنوه في ثوبين ولا تحنطوه ولا تخمروا رأسه فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا. وفي رواية: ولا تخمروا وجهه ورأسه. قال المصنف: الوقص أكسر العنق. An karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi da mahaifinsa, yake cewa wata rana manzo Allah sama yana tsaye a Arfa a hajjin da ya na ban kwana, sai wani mutum ya faɗo daga kan taguwarsa, fa waqasathu, sai ta taka masa wuya, ta karya masa wuya. Aw qala fa awqasathu, sai ta take shi. Fa qala Rasulullah sama, to da ya rasu sai manzo Allah sama yake cewa: igsiluhu bima'in wa sidrin, ku wanke shi da ruwa da magarya, amma ba za a sa turare ba. Wa kaffinuhu fi thawbaini, a wata ruwaya kuma fi thawbaihi, ku yi masa likafani da tufafinsa da ya rasu da su a jikinsa, ku yi masa wannan likafani da wannan tufafin. Wala tuhannituhu, sannan kar ku sa masa turare na alhanut. Wala tukhammiru ra'sahu, kar ku kuma rufe masa kansa. Fa innahu yub'athu yawm al-qiyamati mulabbiyan, domin za a tashe shi ranar alkiyama yana labbaik Allahumma labbaik. Wa fi riwayatin: wala tukhammiru wajhahu wa ra'sahu, a wata riwaya kuma har fuskar sa ma kar ku rufe. Qala al-musannif, shi Abdul Ghani yake cewa alwaqsu, abinda ake nufi alwaqsu, fa waqasatu ko awqasatu, ay ƙasar al-unuq, shine a karya wuyan mutum. Wannan yana nuna mana ga yadda ake wa mamaci in ya zama shahidi, shahidi kenan, a in ya rasu a daidai wurin aikin hajji ko umara da ihrami a jikinsa. قال رحمه الله تعالى: عن أم عطية الأنصارية قالت: نهينا عن اتباع الجنائز ولم يعزم علينا. An karɓo daga Ummu Atiya, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa mu mata nuhina an ittiba'il jana'izi, an hana mu bin jana'iza, walam yu'zan alaina, amma ba a matsa mana ba. Ba dai a so mu bi, amma ba a ce mana kuma lalle kar mu bi ba. Sai ya zama wannan abin da yake nufi shine bai dace a ce mace mata su mai da hankali a wajen bin jana'iza ba, amma kuma idan suka je din ba haramun ba ne. قال رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اسرعوا بالجنازة فإنها إن تك صالحة فخير تقدمونها إليه، وإن تك سوى ذلك فشر تضعونه عن رقابكم. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa: asri'u bil janazati, ku yi gaggawar kai jana'iza, fa innaha in taku salihatan, domin in dai wanda ya mutu nagari ne, fa khairun tuqaddimunahu innaha ilaihi, alheri ne za ku yi maza ku kai ta, za a fara mata da al'amuranta, a sa mutum a kabari shikenan, aljanna kuma a ta kawo masa abu ni'imominsa na aljanna. Wa in taku siwa zalika, in kuma jana'izar ta zama sabanin haka, fa sharrun tad'unahu an riqabikum, kun ga za ku sauke sharri ne daga wuyanku. Ana so da an yi rasu, in dai an tabbatar da rasuwar, to a hanzarta a kai mutum. Amma kuma ba kamar yadda mutanenmu kuma yanzu ake yi ba, sai ka ga mutum ba ma a tabbatar da yanzu nan za ku rabu da mutum ƙarfe 12 na dare, ko kun yi chatin ma ƙarfe 1, ka gan shi har ƙarfe 2 yana kan online. A tashi asuba bai tashi ba, a shiga a gan shi a mace kafin ƙarfe 7 an kai shi an binne shi, ba tare da an je asibiti an duba an gani ba. Ba wai rashin tawakkali ba ne, wani lokacin akwai wani sababi da ya faru ya mutum, kuma sababin zai iya zama wata cuta ce da za ta iya yaɗuwa. In aka je aka auna aka ga me ƙarshen abin da ya sa shi ya mutu, za a iya ɗaukan mataki. Ba wai dan sai an ce wai wani ne ya kashe shi ba. Ƙasashen da suka ci gaba ba sa yarda Amma ba da izini a binne mutum sai an zo da clearance daga asibiti cewa lalle wannan ya mutu, kuma ga ƙarshen abin da likitanci ya tabbatar shine ƙarshen abin da ake nufin sababin mutuwarsa, tunda abu kaza ne ya dakata ya daina aiki a jikinsa sai mutuwa ta faru. Kuma abin nan ga abin da ake zato ko ake zargi shine ya hana wannan abin aiki har mutuwar ta faru. In ta kama ma wasu sai an yi autopsy, an ɗauki wani abu na jikinsu an bincika. Qala rahimahullahu ta'ala: عن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم على امرأة ماتت في نفاسها فقام وسطها. An karɓo daga Samurata ibn Jundub, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata mata ta rasu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin tana cikin jini na haihuwa, jinin biki. To sai muka yi mata sallah, sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tsaya a tsakiyarta. Wannan yana nuna liman zai tsaya a tsakiyar mace idan ta mutu. To wannan nufasa'a ɗin da aka ce tana jinin biki ba wai wani hukunci ne muta'alliqun bihi ba, a alama ce ta cewa ya haddace kowace mace ce. In ba haka ba, kowace mace za a iya tsayawa a tsakiyarta ko za a tsaya a tsakiyarta. Kuma hikimar shine watakila aka tsaya a tsakiyarta za a fi suturta ta gaburan mutane fiye da a ce an tsaya a gefenta, wani zai iya rakkazawa ya kalli wani ɓangare na jikinta. Amma an tsaya a tsakiyar, liman ya tsaya a tsakiyarta, to ya kare ta kenan, sai ya zama mutane. So Allahu alam, wannan zai iya zama yana ɗaya daga cikin dalili. Amma in namiji ne fa, a bakin kansa ake tsayawa, kamar yadda ya zo cikin hadisin Tirmizi na Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Minti na ɗai. قال رحمه الله تعالى: عن أبي موسى الأشعري، عن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم برئ من الصالقة والحالقة والشاقة. قال: الصالقة التي ترفع صوتها عند المصيبة. An karɓo daga Abu Musa Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam bari'a, ya zara hannunsa, ba ruwansa da minas saliqati, ga matar da take kukan kera. In an mutu ta dinga rusa ihu, tana faɗan maganganu marasa daɗi. Wal haliqa, da kuma matar da in an yi mutuwa za ta aske kanta wai don ta nuna baƙin ciki da takaici, kamar yadda suke yi a jahiliya. Wa shaƙa, da matar da za ta dinga kece tufafinta, wanda haka jahiliya suke yi, kamar yadda Tarafa yake cewa: "Idza mittu fan'ini bima ana ahluhu wa shuqqi alayya aljayba yabnata ma'badi." Yace in na mutu ki kuka, ki sanar da mutuwa ta irin gwargwadon girma na, kuma ki kyakkece tufafinki, ya ke yar Ma'bad, dan a gane cewa na mutu, saboda wai yana so ya nuna shi babba ne. Wannan haramun ne, kukan kera. Kuma aka kuke cewa? Eh, to shi kukan mutuwan ai akwai wanda yake ba matsala na tausayi da alhinin rabuwa da mutum, wannan imani ne, manzala sama ma yayi. Kukan kera ake cewa shine dai kukan ihu da ihu da ihu. Ko ba haka kuke cewa ba ko?
Da kuma ya kama.
Eh, ana tuma. To قال رحمه الله تعالى: عن عائشة رضي الله عنها قالت: لما اشتكى النبي صلى الله عليه وسلم ذكرت بعض نسائه كنيسة رأتها بأرض الحبشة يقال لها ماريا. An karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare take cewa wasu daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kuma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka je Habasha dai, Ummu Salama ce da Ummu Habiba, Ramlatu bintu Abi Sufyan. To wata daga cikin su ta faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta sai suka ba da labarin cewa akwai wata coci a Habasha ana kiranta Mariya, sunan cocin kenan. Wa kanat Ummu Salama wa Ummu Habiba radiyallahu anhuma atata ardal Habasha. Dama kuma Ummu Salama, Hindu bintu Abi Umayya Da Ummu Habiba, Ramlatu bintu Abi Sufyan, Sakhar ibn Harb, wannan al-Makhzumiyya, wannan al-Amawiyya, su ne suka je Habasha. Fa zakarata min husniha wa tasawira fiha, sai suka faɗi irin kyan cocin nan ta ginu da kuma hotunan da ke ciki. Kaga wannan ya nuna larura takan sa su shiga cocin, ko an kira su ko gayyata su ko wani abu makamanci haka, tunda ba su da wani wajen da za su je nasu na ƙashin kansu, amma ba su taɓa yin wani abu na bauta da ake yi ba. To cikin abubuwan da suka bari a zuciyarsu ma, yadda suka zo suka tambayi manzo Allah sama, farafa ra'sahu, sai manzo Allah sama ya ɗago kansa, wa qala: ulaika idza mata fihim ar-rajulu salih. Kaga wayannan mutane idan mutum nagari ya rasu a cikin su, banau ala qabrihi masjidan, sai su gina wurin sallah a masallacinsa. Thumma sawwaru fi tilka suwar, sai kuma su zo su yi masa wannan hotunan, kamar yanzu yadda yan bid'a suke. Kaga mutum ya mutu, an zo an gina wurin sallah a wajensa, wai ana kafa hujja wai lanattakhidanna alaihim masjida. To wannan a hankalce ma ai wancan wasu mutane ne da basu rayu a wannan shari'a ba, kuma ƙarar hani ya zo daga manzo Allah sama a wannan shari'a. Amma wallahi wasu za ga hadda hotunan suke sawa, hadda hotuna. Saboda haka shi kabari, ta'allakuwa da kabari da bauta a wurin kabari ba ɗabi'ar muminai na ƙwarai ba ce ba. Allah ya sa mu gane. Ula'ika shirarul khalqi inda Allah, wa'annan su ne mafiya sharrin halitta a wurin Allah. Qala rahimahullahu ta'ala: an Aisha radiyallahu anha qalat: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi maradihi alladhi lam yaqum minhu. An karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a rashin lafiyar da daga ita bai tashi ba: la'ana Allahu al-yahuda wan nasara, Allah ya tsine wa Yahudawa da Nasara. Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun riki kaburburan annabawansu sun zama wuraren sallah da ibada. Qalat: walaula dhalika la ubriza qabruhu ghayra annahu khashiya an yuttakhadha masjida. Tace ba dan haka ba, ba dan wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallama ya faɗa ba, la ubriza qabruhu, da an fito da kabarinsa. Amma sai aka bar shi a cikin ɗakin Nana Aisha, ba a bari ma an fito da shi inda mutane ma za su dinga kowa ya zo ba. Kaga yanzu dole in zaka zo dai Nana Aisha tana ciki, kuma saboda tsoron ka a mai da shi ya zama wurin ibada. To daga baya, yau da gobe ana ƙaruwa ana ƙaruwa, Nana Aisha bayan ta rasu an fita da ita, ragowar mata Annabi zama sun rasu, sai aka kare, dama an katange iya inda kabarin yake a ɗakin Nana Aisha, sai aka zo aka katange ɗakin Nana Aisha daga gidan, sai aka zo aka katange gidan daga masallacin. Sai zanto yanzu daga wajen masallacin bangon da kake tsaye a shi an rufe shi ruf, yana nuna maka inda gidan yake ne. Da za ka shiga wurin, to daga gidan kuma inda za ka samu hanya, kuma babu hanya, to da zai nuna maka inda ɗakin na Aishan yake ne. Da za ka shiga ɗakin kuma zai nuna maka inda kabarin yake ne, shi ma kuma a katange yake. Sai Allah ya wa manzo Allah sa wannan kariyar, ya zama ba za a bauta wa kabarinsa ba, sai dai a je a yi masa sallama, a gaishe shi, a yi wa Abubakar da Umar addu'a. قال: وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية. An karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk ya dinga marin kuncinsa ko kundukukinsa ko kumatinsa. Wanda yasa ake cewa hudud, saboda yawanci shine ke da ƙashi, khat nan kenan, amma in ba haka ba kumatu ake mari, ai kunci kai ake mari. To wanda in wasu in aka yi mutuwa suna marin kansu, to manzo Allah ya ce ba ruwanmu da wannan. Wa shaqqal juyub, al juyub jam'u jayb, shine madkhalur ra's min al qamis, wannan aljihu ma ana ce mai jayb. To amma anan nan ake nufi wasu sai su kama rigarsu sai su keta saboda wai fushi da mutuwa. To baya tare da mu. Wada'a bi da'awal jahiliya, kuma wanda izo a yayi dinga irin abin da ake yi a jahiliya na kuri da gida da ƙabila. A shi ka yi takama da abin da Allah ya baka na addini da musulunci da imani, a ba a kuri da ƙabila. Da abi da wata jahiliya shine ka dinga kiran mutane akan ƙabilanci. Ga ku addinin ku guda, fahimtar ku guda, amma kuma a dinga yin gini akan ƙabilanci. Manzo Allah ya ce to wanda duk ya ka ba ma tare da shi.
An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man shahida al-janazata hatta yusalla alaiha falahu qirat. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wanda duk ya halarci sallar jana'iza kuma har ya tsaya aka yi mata sallah, ya halarci jana'iza har aka yi sallah, to falahu qiratun, Allah zai bashi wani lada mai girma da ake kiransa qirati. Wa man shahida hatta tudfana, wanda kuma aka yi sallar da shi kuma aka je har aka binne, falahu qiratan, to za a bashi qiradi guda biyu. Qila wa mal qiratan? Aka ce, ya Rasulullah, to wannan qiradin guda biyun su menene su? Qala, sai ce, mislul jabalaini azimaini. To duk qiradi dai kamar wasu murguza murguzan duwatsu ne manya manya. Wali Muslimin, a wajen Imam Muslim ya ce, asgharuhuma mithlu jabal Uhudin, mafi ƙarancin girman dutsen shine wanda yake ya kai girman dutsen Uhud. Wannan shine ƙarshen hadisi na 175, kuma shi ya kawo ƙarshen kitabus sala, kuma an tike akan babi na 31 a cikin Umdatul Ahkam, wacce take da babuka 63. Cikin babi 63 an samu babi 31, kaga an yi rabi kenan. Sannan kuma a cikin hadisai 249 an yi hadisai 171, an kusa rabi kenan. To mun yi 50? Eh?
Awa guda.
To shi kenan. To ina ganin sai mu dakata a nan. Na so a ce za mu shiga zakka da har zuwa hajji, to amma dai qadarullahi wa ma sha'a fa'al. Wa bi hadha alqadri kifaya, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaramma, ina ma dai ba yau zaka tafi wallahi ko.